Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon, domin mu kawo muku a wannan bidiyo ɗin ga masu fama da matsalan namijin dare, wanda mace za ta ke ganin idan ta kwanta bacci take ganin wani namiji yana zuwa yana saduwa da ita, wanda kuma bayan wannan za ta ke ganin wasu alamomi kamar yawan ciwon kai ko na ɓari ɗaya ko kuma duka kan ma, ɓacin rai haka kawai, tana ɓacin rai ko kuma tana firgici ko kuma tana jin haushin kowa ma haka. Irin wannan, wata idan tana da miji ma za ta ke kamar jin haushin shi, ba za ta ji sha'awan shi ba sai baya kusa da ita. Misali yanzu idan mijinta yana kusa da ita, to ba za ta ji wani sha'awan shi ba sai ya yi nesa da ita, amma kuma da ya matso kusa da ita kuma ta ji ba ta sha'awan shi, sai dai ma tana jin haushin shi. To dai akwai irin waɗannan abubuwan dai wanda namijin dare ke haddasawa. To in Allah ya yarda, a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyar da za a bi domin a magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda kowa ya sani, mukan kawo hanyoyi, mukan kawo abubuwa da za a yi amfani da su, mu faɗi yadda za a yi amfani da su domin a magance matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar namijin dare, wanda aljani da yake auren mace har ya zamana yana amfani da ita, wanda aure ma suke, in suka auri mace to sai su ga har mafarki, ki mafarkin ruwa, ki mafarki wani yana saduwa da ke, ki mafarkin kin haihu, ko ki mafarki ana bikinki, ko ki mafarki duk irin waɗannan abubuwan dai mace tana iya yin wannan. To in Allah ya yarda, idan mace tana fama da wannan matsalan, to za ta nemi abubuwa guda biyu ne. Idan ta nemi habbatus sauda, sai ta nemi akwai wani abu da ake ce masa albabunat, wani fure ne albabunat ake ce masa da Larabci, da Hausa ma ake ce masa albabunat. So da Turanci ne ake ce masa chamomile powder, garin albabunat shine chamomile powder, sai kuma habbatus sauda, black seed, ko habbatul baraka ko habbatus sauda, to duka sunanta ne, shine ake cewa black seed ko black caraway. Ita ce habbatus sauda. Za a nemi waɗannan abubuwan. Aka nemi habbatus sauda, sai a nemi albabunat. Yanda za a musu shine za a ɗebe su daidai daidai. Misali kamar habbatus saudan za a ɗebi cokali ɗaya, ita ma albabunat ɗin, furen garin furen albabunat, shi ma za a ɗebi cokali ɗaya, sai a tafasa su. Idan aka tafasa su suka dahu sosai, sai a sauke, sai a tace, sai ana sha da zuma ko kuma da siga. Amma dai da zuman ya fi, sai mace tana sha da zuma. Idan tana sha kullum kofi ɗaya, kullum kofi ɗaya da zuma sai take sha. So wannan kuma in aka ƙara tafasa su, habbatus saudan nan da albabunat ɗin nan, sai mace ta tafasa, sai ta ɗan samu buta, sai tana kama ruwa da shi. To in Allah ya yarda, in dai mace tana amfani da wannan haɗi, to in Allah ya yarda za ta ga tana samun sauƙi a wannan matsala ɗin. Duk da dai idan ya yi ƙarfi ana neman magani mai ƙarfi wanda zai musu tasiri. Da wannan ma da muka faɗa lallai yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.